منتقم ومن إلا وتعرض على النبي صلى الله عليه وسلم أعمال أمته غدوة وعشيا. Safe da yamma kullum sai an nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ayyukan al'ummarsa. Dan Allah ka dubi yawan dandazon matasa irin wannan, ba dan komai mutane suka fito ba. Ka duba fa, kawai zunzurutun soyayyarsu ga Annabi Muhammad. Mata ba a bar su a baya ba, wasu suna sahur suka fito suka zo, zunzurutun ƙaunarsu ga manzon Allah. Kowa dukkansu sun yi ittifakin ba su da wani gata a duniya, ba su da wani gata a lahira sama da Annabi Muhammad. Kuma wannan membarin na Jami'ur Rasul an ajiye ta ne don kare martaban manzon Allah. Wannan ofishi ne na kare martaban manzon Allah. Duk wani munafuki a duniya, kowane ne shi, duk inda yake, idan ya yi rashin kunya ga manzon Allah, ga inda za a daƙile wannan tunaninsa. Za a nuna masa kasawarsa ta bayyana, za a nuna masa bai isa ba. A ilmance, a ƙala Allahu, ƙala Allahu, za mu ce masa wa in uttum wa in aqabtum bil wa in aqabtum fa'aqibu ma wala in lahuwa. Akan Annabi ba a haƙuri. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق. خدمته بمديح أستقل به ذنوب عمر مدى في الشعر والخدم، إذ خلداني ما تخشى عواقبه، كأنني بهما هدي من النعم. مولاي سلم دائما أبدا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم على حبيبك. مولاي صل وسلم دائما أبدا. مولاي صل وسلم. مولاي صل وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق. ما شاء الله. Ku yi shiru ku saurari martabobin annabinku. Ya tabbata daga cikin Sahihul Muslim, riwaya ta Anas ibn Malik, annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kala ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni imamukum, ni ne jagoranku a duniya, ni ne jagoranku a lahira. Fala tasbikuni bir ruku'i was sujudi. Wannan hadisin abin da yasa manzon Allah ya faɗi haka, manzon Allah yana sallah, sai ya ga a cikin sallan nasa shine liman, sai ya ga wasu mutane kafin ya ɗago daga ruku'u suna ɗagowa, kafin ya tafi sujada suna tafiya. Shine liman, amma abin da yake bayansa yana kallo. Annabi Muhammad ya ce, ya ayyuhan nas, inni imamukum, ni imaminku ne a sallah.
Fala tasbiquni bir ruku'i, kada ku riga ni yin ruku'u, was sujudi, kar ku riga ni yin sujada. Fa inni arakum, ni ina kallon ku, min amami, ta gabana, wa min khalfi, ta bayana. Duk duniya ba mai kallo ta gaba da baya sai Annabi Muhammad. Ga mutumin da yake kallo ta gaba yana kallon ta baya kamar tamkar yadda yake kallon ta gaba, shine Annabi Muhammad. Wa yara man khalfahu kama yara man amamahu, yana kallon na gabansa tamkar kamar yadda yake kallon na bayansa. Allah ta'ala ya yabi idan nasa, ya ce ma zaghal basaru. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, ya ce hadisi Imam Baihaqi ya rawaito shi, Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisin Sayyidina Abdullah ibn Abbas alayhi salatu wassalamu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya ce kana yara fil laili fi zulma kama yara fil nahari fi dawi. Manzon Allah a cikin duhu ba tare da ya haska wani abu ba yana kallo tamkar yadda yake kallo da rana. Kowa da daddare sai ya nemi fitila in yana son ya haska wani abu, to banda manzon Allah. Wata rana ɗaya daga cikin matansa tana ɗinki da daddare, alluran ya kubuce a hannunta ya faɗi. Tana neman fitila, fitilan ya mace. Sai ga shugaba ya shigo. Yana shigowa, wani haske da ya haskaka ɗakin, sai ga alluranta a kasa. Annabi Muhammad alayhi salatu wassalamu ya gaya wa sahabbansa, ya ce hal tarawna qiblati ha huna, kuna kallon gabana yadda nake kallon nan? Suka ce eh. Alayhi salatu wassalam ya ce musu fa wallahi, na rantse da Allah da ya halicce ni, ma yakhfa alayya ruku'ukum, duk wanda ni ne liman, idan na yi ruku'u na baya na sahu in sun kai 100 daga Makka har Madina, Annabi ya ce yana kallon su. Fa inni wallahi ma yakhfa alayya ruku'ukum wala sujudukum, ya ce babu abin da yake boyuwa gare ni daga ruku'unku da sujudanku. Inni la'arakum, ya ce wallahi ina kallon ku, min wara'a zahari, a bayana ina kallon ku. Ga annabin da kuda baya sauka a kansa, wala yaqa alaihi zubabu, kuda baya sauka akan Annabi Muhammad. Kuda ko cinnaka ko wani ƙwaro bai isa ya sauka akan manzon Allah ba. Kuna da annabi garanti wanda ya san gaibi ne, Annabi Muhammad. Duk wanda ya yi imani da manzon Allah ya san gaibu ya ɗaga hannu. Juya mun kyamara duniya ta gani, mu mun yadda da gaibin manzon Allah. Mun yadda manzon Allah na waje, wallahi duk wanda bai ɗaga ba bai imani da manzon Allah. Ku ɗaga hannu. Mun yi imani manzon Allah ya san gaibu. A sauke hannu da salatin manzon Allah. Muna yi wa ‘yan uwa waɗanda suka taho daga nesa barka da zuwa. Kowa muna masa barka da zuwa cikin Jami'ur Rasul. Wannan masallaci sunansa matattaran masoya manzan Allah. A nan ake yada da'awa na soyayyar manzan Allah. Ɗau'an wa karhan, ko kana so ko baka so, shi'itum am abaitum. Makiya ko suna so ko ba sa so, ina fata an gane, dole a gaya wa mutane Allah ya yi mutumin da babu irinsa a daraja, a falala, a kyau, a ɗaukaka, a kyauta, a haƙuri, a ibada, a komai. Shine Annabi Muhammad.
Wanda zai yi mana amfani kafin mu zo duniya ya yi mana amfani, da muka zo duniya yake mana amfani, da mu da iyayenmu da sauran musulmai gaba ɗaya, shine Annabi Muhammad. Wanda kuma yake mana amfani a cikin kabarinmu shine Annabi Muhammad. Wanda zai yi mana amfani yawma tubla sara'ir, a ranar da yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, ranan da wani rai ba zai mallaki wani rai ba, ranan da Allah ta'ala yake cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazulan wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi hadha. Annabi ranan kiyama, kowane annabi, kowane annabi, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce wa kullu nabiyyin, dukkan annabawa suna nafsi nafsi, wa kullu nabiyyin kala nafsi. Amma manzon Allah me yake faɗa? Ummati, ummati, ya Rasulullah. Ba Fatima yake cewa ba, ba Zainab yake faɗa ba, ba Alkasim ba, ba Ibrahim ba, ba Ummu Kulsum ba, baya kiran sunan ‘'ya'yansa. Ummati, ummati, al'ummata. Allah baya jin tausayin kowane irin mutum irin manzon Allah. Allah baya jin kunyan kowa kamar kunyan manzon Allah. Allah yana ji da manzon Allah. Allah zai ce wa manzon Allah, ai abin da kake so shi za a yi a wannan ranar kiyama. Waɗanda suke cewa wancan hadisin da suke karanta shi, suke cewa manzon Allah ya ce wa Fatima, ki tambaye ni, ana la ugni anki min Allah shay'an yawmal qiyama. Wannan manzon Allah ya gaya wa mutanen duniya ne kar su gaya wa ƴaƴansu, kar ƴaƴansu su yi alfahari da su. Amma Fatima, ai kai ba sai an gaya maka ba, ita ma za ta rabar da aljanna. Mutane su je su koyi hadisi kafin su yi hukunci akan hadisi. Ina fata an gane. Nan da kana gani, sai da muka karanta hadisan da baka tsammani. Duk wani hadisi ai mun faɗa cikin tafsirin waye, wala fakhra, wallahi zuciyar mu Allah ya san ba alfahari muke ba. Duk abin da ka sani a duniya a cikin rayuwar mu, cin abinci ne, shan ruwa ne, kwanciya bacci ne, tashi ne, alwala ne, azumi ne, zakka ne, hajji ne, tafiya ne, zama ne, tashi ne, karatun Qur'ani ne, tafsiri ne, alwala ne, shiga ban ɗaki ne, duk abin da kake so mun karanta hadisinsa kafin mu zo mu zauna a nan. Ba abin da ba za mu iya kawo hadisi a kansa ba. Wallahi ba alfahari muka yi ba, wannan alfarma ce da albarka irin na Shehu Tijjani. Ka zama almajirin Tijjani ka gani. ‘Yan uwa, abi iyaye, abi iyaye, a kyautata wa iyaye, sannan a zo da makwabta lafiya. Ina fata an gane. A zauna da makwabta lafiya. Makwabcinka da baka shiri da shi, kai ƙoƙarin kai shiri da shi. Duniyan nan waje ne kankanwa. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi kamathalin. Duniyan nan Allah ta'ala ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Kuma yadda hankalinku karatunku. In agaji ba ma son magana, don Allah ake yin shiru. Sharif Nana na Fatima ya shigo. Allahu akbar. Dole mu girmama ka Sharifi, dole mu girmama ka. Allah ya saka muku da alkhairi. A ba Sharif waje ya zauna. Akramakumullahu, akramakumullahu. Ku zauna da makwabtanku lafiya. Makwabcinka na kasuwa da makwabcinka na gida da makwabcinka na majalisa, duk makwabci ne. A zauna da mutane lafiya. Mutum in ya kyautata maka dan kansa, man amila salihan fali nafsihi, wanda ya muzanta maka dan kansa, wa man asa fa alaiha. Na'am, kai ina son kai akwai almajirai anan fa.
Akwai almajirai a nan fa, wallahi akwai. Kai, a kama tilawa. A sai an yi ko izu ko walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa asa. Duk abin da na faɗa ku karasa. Walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. يدعوك ليجزيك عصيتنا. فضل. A ba wa shugaban. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. Amin, amin, amin. To, honorable, barka da zuwa. Bismillah, a sama masa waje.
Ka shiga, ka shiga, ka shiga, honorable. A sama honorable waje. A wuce. Ka wuce, ka shiga, ka shiga ta nan. Honorable. ‘Yan uwa, mutane da yawa ba. Ba za mu riƙe jama'ar mu ba, saboda ga azumi, ga al'umma sun sha wahala, wasu tun da safe suka zo nan. Wallahi da na fito a gida, da na ga mutane suna zuwa Jami'ur Rasul, Jami'ur Rasul, Jami'ur Rasul, Jami'ur Rasul. Na kira wani, shi bai san ni ba, na ce masa, "Wai me yake faruwa ne?" Ya ce, "Baka da labari ne?" Na ce masa, "Me?" Ya ce, "Baka garin nan ne?" Na ce, "Ina garin nan mana." Ya ce, "Baka da labarin wani matashin malami da ake ce masa Goni Ali Goni Sale, wanda yake faɗan darajar Manzon Allah?" Na ce masa, "Ba ni da labari, ina garin nan." Ya ce, "Kai da Allah, kai nan ba masoyin Annabi ba ne." Na ce masa, "Ni ba masoyin Annabi ne." Wani Bafulatani ne ba. Na ce masa, "Ni masoyin Annabi ne." Ya ce, "Amma kana garin nan baka jin abin da ake faɗa ne?" Na ce, "Ba na jin rediyo ai." Ya ce, "To ga masallacin nan, in ka zo Bulunkutu waje kaza, a nan ne za a yi, ka je don Allah ka ji waye Annabi a wannan wajen." Na ce masa, "Na gode, na gode, na gode. Daga ina kai ɗin kake?" Ya ce min, "Ni daga can wajen Muna na taho." Ba daga Muna ba, Fulatani ne. Ka san Fulani akwai son addini, waɗanda suka kangare kuma akwai matsala. To, ‘yan uwa, za mu ba wa aramma ya gaya mana adadin da aka samu. Adadi, alhamdulillahi, yanzu da nake fitowa an ba da adadin istighfari miliyan 5 again. Kuma iyalan gidan malam da yara da mata, ina ga sun baka adadi miliyan 1 na istighfari ko da hasbunallahu da sauransu. To, su ma akwai wayanda suka taho daga Gwange, akwai wayanda suka ba da adadin su 'yan Umarari, su ma 600,000 na istighfari. To, ga hasbunallahu miliyan 1. ‘Yan uwa waɗanda suka zo da ruwansu, kowa ya zauna da ruwansa a inda yake. Za a gabatar da addu'a. To, arama, ba matsala, ba matsala. Ana
Miliyan 4 dubu 800 chai
To, a miliyan 4 da dubu 800. To, akramakallah, ma ga istighfari ne ko salatu? To, hailala.
La haula miliyan 7.
To, akwai la haula miliyan 7 wanda an yi.
La ilaha illallah miliyan 1, hasbunallah.
Wallahi kowa ya riƙe ruwansa kaf a nan. Wannan ruwan, in dai ba Zamzam za ka je Makka ka ebo ba, babu ruwan da zai kai wannan ruwan daraja. Istighfari miliyan 100 ba, la haula miliyan 100. Mu nan musulmai ne, mun san ayan Allah, mun san darajar Annabi Muhammad. Tawassali za mu yi da abin da muka yi. In ba ruwan Zamzam ba, kai, ruwan Zamzam ɗin ma fa sai ya shirya tukun zai kai wannan. In dai ba tofa masa, dan wannan abin da ake tofawa ko kuma abin da za a yi tawassali a kansa ba abin wasa ba ne. Mu nan ba munkirai ba ne, ba ma inkari da addu'a. Kowa ya riƙe ruwansa gam. Wanda ba lafiya, yarinyar da ta kasa aure, wanda aljanu ke damunsa, macen da ta kasa, ka je ka ɓoye abinka, ka ɗan zuba ruwa kana ƙarawa, kana sha, kana tawassali da abin da aka yi. Ba mu taɓa samun addu'a mai yawa irin wannan lokacin ba. Kuma mun yi wa musulman duniya ne amfani da wannan abun, ba Borno State kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, duk inda musulmi yake. Kuma niyan da muka yi tun a farkon azumi, muka zauna a nan muka ba da wannan adadin.
Kasashen waje kaɗai almajirai da masoya wanda suka aiko, Abrikos, Niger, kamar man jiya mun kaya muku a wajen tafsiri, da waɗansu mutane wanda mazauna ne a cikin Saudiya Arabia da sauransu, ko ta ina an aiko adadi, da na Egypt ma to ban ma samu ka adadin su ba, su da sauransu duka an turo adadin inda musulmi yake a duniya. Allah ya ɗauke masa cuta, Allah ya kiyaye mu da kaidin Yahudu da Nasara. Garuruwan musulmai Allah ya zaunar da su zaman lafiya. Musulmi duk damuwarsa Allah ya ɗauke masa. Allah ya ba wa musulmai haɗin kai a tutar la ilaha illallah. Wannan shine manufarmu, kuma muna roƙon Allah da cewa yaranmu matasa, Allah ya ninninka soyayyarsu a cikin soyayya, ya ƙara musu kirjinsu ya cika da soyayyar manzon Allah. Wannan shine abin da ake ce masa alwahda. Haɗin kai. Ba haɗin kai in ba soyayyar manzon Allah, ba haɗin kai. Masu wanda suka fito kai tsaye suke yaƙi da wannan tafiyar, su dubi wannan tafiyar, Allah ne yake tafiyarwa, su suke tafiyarwa. Ba alfahari za mu yi ba, ba dai alfahari ba, kar ku ce na yi alfahari, kuma ba alfahari zan yi ba, don in tunatar da ku ne. Duk garin nan waɗanda suke cewa manzon Allah bai san gaibu ba, akwai malamin su guda ɗaya da ya isa ya tara mutane haka? Kuɗi muka bayar kuka zo? Gayyatan ku muka yi? Nuna muku wajen muka yi? Annabi ne ya kira ku, annabi ne ya tara ku, annabi ne naku, annabi ne masoyin ku, annabi yana son ku. Amin. Na gan ku, na gan ku. Amin, amin dan annabi. Mu nan wa'azinmu ba wa'azin tashin hankali ba ne. Mu wa'azinmu wa'azi ne na nishaɗi. Qala Allahu, qala Rasulu. Mu gaya maka martaban manzon Allah da kimar sahabban manzon Allah da kimar alul baiti sharifai jinin manzon Allah da kimar waliyai da malamai gwanayen Kur'ani, wanda a yanzu wasu malamai suke siffanta su da bokaye, suke ce musu boka. Ina bokan yake? In ka tambaye su, su ma ba su san bokan ba. Ai su ne bokan ma. Eh mana. Malami mai karanta Kur'ani, mai karantar da Kur'ani, alaihi salatu wassalam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin ku su ne waɗanda suke koyar da Kur'ani kuma suke koyan Kur'ani su sanar, ma'ana masu sangaya, su suka fi kowa daraja, in ji manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Kur'ani kamar ya zaman da ci kamar ya ɗauku riƙe wanda ya kai ku gaban Allah straight irin Kur'ani. Manzon Allah ya ce fihi naba'u man qablakum wa khabaru man ba'dakum, labarin na gabanku da na bayanku, wa fihi hukumukum, a cikinsa akwai duk hukuncinku. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da aka bari a cikin Alkur'ani. In maganan zikiri kake so, Allah ya kawo ayoyin zikiri. Allah ya ce fadhkuruni washkuruni. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha wa sabbihuhu. Allah subhanahu wataala ya ce fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fi asmu yusabbihu lahu fiha bil ghudu'i rijalun tijaratun wala bay'un wa iqamis salah yakhafuna yawman fihi al-qulub wal abd liyajziyahum Allah wa yaziduhum wallahu yarzuqu man yasha. Allah ta'ala ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah tanha 'anil fahsha'i wa la zikrullahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil alladhina yadhkuruna Allah wa qu'udan wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi hadha batila subhanaka. Allah ta'ala ya ce innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina wal hafizina kai innal muslimina kuma innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina.
والخاشعين والمتصدقين والصائمين والحافظين فروجهم والذاكرين الله كثيرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، إلا الله. Yayi, yayi. Amin. Barka zuwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Amin. Abala, ka shiga can. ‘Yan uwa, da Allah sun shiru. Ka daina surutu, yana fita a ciki. ‘Yan uwa, a ba Abba Lai waje ya zauna, a ba shi ya zauna. Zai rufe tafsirinsa kuma ranar Asabar ne ko? Ranar Asabar da daddare a Kangarmaka. Eh, insha Allah. Muna yi wa, amin, Sayyidi Malam Habu Mujahid barka da zuwa. Muna amin. Za mu faɗi adadin kafin a gabatar da addu'a. Za a faɗi, ku ji irin adadin da aka samu. Ruwan ka fa ka riƙe shi dan fa. Wannan ruwan fa ba za ka haɗa shi da wani ruwa ba in ba Zamzam ba. To, ka riƙe ruwan ka zam. Za a faɗi adadi. Arama, ai sauri, ai sauri saboda lokaci. A, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kawo wannan mic ɗin. Kawo ƙaramin mic ɗin. A, ina, a, wallahi ba mu isa ba.
Za mu wuce wajen ta'aziyya ne.
Imam, ai ba zai ba, ko da kalimatani ne ai sai an mana. Bismillah. A, wallahi ba zai ba. Mu ina muka tsaya? An uwa, ba ni sifikan. A gurguje, dan Allah a zauna. Imam ya zauna nan. Imam ya zauna nan. Imam, akramakumullah, bari ya wuce. Bari Imam Gazali ya wuce. Akramakumullah, dan Allah, bismillah. Akramakumullah. Obisa, kai ka zo kusa da mu ka tsaya. Imam, bismillah, ga kujera. Bismillah. Ko kalma ɗaya biyu ne. A, ƴan uwa, dan Allah a nutsu, a nutsu, dan Allah a zauna. A nutsu a zauna. Masu social media ɗin su zauna, su bar gaban mutanen su zauna. Su zauna, ai wasu jama'an ba sa ganin mu, ba sa jin daɗi. A, ƴan uwa, muna tare da a nan Imamu Gazali ibn Maulana Sheikh Abubakar El-Miskin. Imam Gazali ibn Maulana ya shigo wannan wajen baktatan. Za mu ba shi Ya faɗa mana kalma ɗaya biyu kafin ma a karanta adadin, kafin ma mu je ga wani abu daban. Imamu, bismillah, bismillah Imam. 'Yan uwa, kaga. Dan Allah ku nutsu, ba ma son surutu, ku ji kalmomin da zai gaya mana kafin mu je. Akwai malamai da yawa fa a nan.
Akramakallahu, shade kulto shi ma suron.
A riƙe hannu.
Yawa.
Ina nan ne? Wannan ne ko?
والسلامان الأتمان على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد.
Haɗa.
Wannan zama ne kuma lokacin da muke da shi ƙayyadadde ne, ba lokacin da za a yi wani muhadara ko a yi wani abu mai ɗan tsawon lokaci da sauransu ba. Kalma guda ɗaya tak kawai zan faɗa. Kaga abin da ya tara mu a nan, Ƙur'ani ne, ba komi ba, karatun Kur'ani da son Kur'ani da tafsirin Kur'ani da tarjaman shi. In muna so mu fahimci meye shi Kur'ani, shine wanda alaihi salatu wassalam yake cewa a kan shi: fadlu kalamillahi subhanahu wa ta'ala ala sa'iril kalam ka fadlillahi ala khalqihi. In kana so ka misalci Kur'ani a zaman ya yake, a wani makami yake, to za ka yi misalin shi ne, shi Kur'anin da wasu littattafai, shi karatun Kur'ani da wasu karatuttuka da sauransu, kamar Allah ne da mahaliccin shi. Duk abubuwan da ake yi na azkarai da na wurdai da sauransu, in ka haɗa shi da Kur'ani, ko na karatu ne ko neman ilmi ne, Kur'ani shi a zaman Allah yake.
abin halitta
La ilaha illallah.
Duk abubuwan nan gaba ɗaya a zaman halittu suke, abin halitta. Saboda haka in muna so mu fahimci ya shi Kur'ani yake, kamar Allah ne da bayan shi da wasu karatuttuka ɗin. Wannan kalman guda ɗaya ya ishe mu ga shi Kur'ani makamin da Allah ya ajiye shi, shi kuma ba makhluk ba ne, Allah ba halittan shi ya yi ba, shi zatin Allah ne. Duk abubuwan nan da muke yi su halittu ne. Shi ne shi yasa alaihi salatu wassalam ya ce: fadlu kalamillahi subhanahu wa ta'ala ala sa'iril kalam ka fadlillahi subhanahu wa ta'ala ala khalqihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
‘Yan uwa, Imamu Gazali ibn Maulana Sheikh Sharif Asil Khudu'a, sannan kuma Alhami Hamilul Liwa'i at-Tariqa Sirrul Haqiqatil Muhammadiyya, Maulana Al-Sharif Sufi At-Tijjani, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim au Sheikh Sharif Abubakar Il-Miskin. Imam Gazali fa wallahi ba mu san zai zo ba. Ba mu san zai zo ba, Allah ne ya kawo shi. To Allah ya saka masa da alkhairi. Imamu, ba za mu aje ka ba, za mu yi maka afuwa, amma muna son wannan masoya da suka haɗu a nan, ka faɗa musu kalmomi guda uku a cikin irin sirrin gidanku, wanda duk wanda ya zo nan bukatansa zai biyu. Muna son ka ba da wani sirri. Me za a yi?
Kamar sirrika na cikin gida ake so a ba wa masoya.
Me za a yi? Sirri za ka ba mu ko biyu?
Asrar na cikin gida wanda za a ba wa masoya.
To,
La ilaha illallah.
Ka gani sirrin da zan ba da a nan.
Na'am.
In In an ce faida ko kuma faidatu Tijjaniya al-Ibrahimiyya, babban sirri a cikin shi wazifa da lazimi da zikirin juma'a. Zan yi takaitaccen magana kaɗan akan wazifa. Kaga shi wazifa, sirrin da yake ciki, daga ka fara wazifa, in ka je ƙarshen shi, babu ka kure makamai duka gaba ɗaya. Me yasa? Shi kai ɗan adam da kanka, zamanka haka ɗin ma zunubi ne. Duk ibadunka, duk halin da kake ciki, ko ka zama koyaushe kana cikin halwa, Zamanka kai ɗan adam hakan ma kana cikin zunubi.
Ɗan ja wannan abu. Da wuta nan.
Kamar yadda wani sha'iri yake cewa: "Idza qulta ma aznabtu qalat mujibatan wujuruka zambun la yuqasu bihi zambu." In ka ce ba na zunubi ma, ka nuna babu kayi zunubin kenan. Mene maganin wannan? Yawan yin istighfar. Shi yasa duk lokacin da ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum,
An taba ne ko?
Babu kayi istighfari mai ismul azam a ciki. Yawancin malamai sun yi ittifaqi ismullahi alazam shine ya hayyu ya qayyum. Ismain nan guda biyu ya tara asma'ullahi husna duka gaba ɗaya.
Ya hayyu ya
In kayi istighfari, wani hadara za ka je ka shiga? Hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa daga kayi istighfarin nan ka ba 30, za ka shiga cikin salatul fati, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mushafatan zahiran wa batinan. Duk lokacin da ka je ka sadu da manzon Allah, shi ina zai kai ka?
Wajen Allah.
Wajen Allah. To in ka yi salatul fati din kafa 50, shi manzon Allah da kanshi zai sa ka cikin fadan Allah. Shine hailala kenan. Daga ka gama hailala, ina za ka je? Za ka je ila asulil usul wa ruhul wujud. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asalin shi, shi nur ne. Kamar yadda sayyidina Jabir ya tambaye alaihi salatu wassalam, ya ce menene abin da Allah ya halicci da farko? Shi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nuru nabiyyika. To in ka duba wannan, alaihi salatu wassalam, asalin shi nuru ne. Daga baya tukun duk abubuwan nan gaba ɗaya suka bayyano. To in ka tashi a hadratul istighfar, za ka shiga hadaran manzon Allah, ya kai ka fadan Allah zuwa hailala. Shi Allah subhanahu wa ta'ala zai kai ka ila asalin usul, nur kenan. Shi yasa wannan hadaran nan kwata-kwata ba za ka yi shi ba sai dai kana da alwala, kana da tahara, wajen kuma ya zama tahiri. Shi yasa shi wannan salatin kwata-kwata ba za ka ji sunan Muhammad a ciki ba. Wa nuril akwanil mutakawwinati wa nuri wa nuri wa nur, nuraniyan nan manzon Allah asul shine yake abin nan.
Tashrif.
Bayan ka je wajen manzon Allah a hadaran salatul fati, manzon Allah zai kai ka a hadratul uluhiyya. Allah shi kuma ya nuna ma gata, ya kai ka ila asalin usul wa nuril akwan, sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
‘Yan uwa, na'am. Na'am. Saurina, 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 saurina.
Ngo shi ne, ngo shi sauna.
‘Yan uwa, duk wanda ya yi wannan addu'ar, Istighfarin da muka samu adadin yanzu za a yi ji, la ilaha illallah za a ji, salatin annabin za a ji. Imam Ibn Maulana Ghazali Ibn Maulana Sheikh Mahamil Faida Sheikh Abubakar Ilmiskin ya ce abinda za ku kama yi, sirrin da ya baku shine ya hayyu ya qayyumu da kuma kula da wazifa. Bayaninsa kenan. Muna tare da Mujahid Bana Ibn Maulana Sheikh Tijjani Ilkanemi tare da mukarrabansa su shau babba, duk suna tare da mu. A nan akwai aminanmu ga Bajidda yana tsaye, karatu baya wuce shi kullum. Akramakumullah, barka da zuwa. Ko in ba mu ga shehi ban mun ganka shikenan, alhamdulillah. Maulana Sayyidi Mujahid Sheikh Habu Dan Kusada na Imamu. To Imamu, bismillah. Mun gode Imamu, Allah ya saka da alkhairi. To Imamu, fa jazakumullah. Sannan malaminmu, ɗan uwanmu, Maulana Sheikh Sukairaj ibn Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati, ko da bai zo ba ya turo ɗansa. Muna tare da mai sunan Sheikh Ahmad Abul Fati. Wannan ofisa, ofisa, tashi ka tsaya. Wannan bawan Allah masoyinmu ne, immigration ne, a ofis nasu ba abin da suke sauraro irin karatun nan. Ya ce zai zo rufe karatun nan, ya ce zai zo a rufe karatu da shi. Muna yi maka fatan kaga three star ne da shi ko babban mutum ne. Wannan three star naka za ka je controller insha Allah. Ka zo na ofisa. Abokanmu, aminanmu ga sunan da yawa suna tare da su, da ƴan uwanmu da kannanmu da malamanmu. Ba za mu ce za mu kama sunan kowa ba. A gurguje za mu mika wa wannan mujahidin Sayyidi Habu Dan Kusada, zai ba mu kalma ɗaya biyu kafin mu ba shi. Ka gaya mana adadin da aka samu sai na a gurguje, saboda za mu ringa yi a gurguje mu tashi da wuri.
Alhamdulillah, a gurguje kamar yadda imam ya faɗa, mun samu adadin istighfari. Mun samu istighfari.
A saurara da Allah.
An samu istighfari miliyan 200, istighfari miliyan 217.
Takbir!
An samu hailala miliyan 178.
Ka ringa maimaita adadin.
Na'am, hailala miliyan 177. Salatin annabi an samu miliyan 213. Salatin annabi miliyan 213. Sai alkur'ani, an samu adadin qur'ani sauka 213 shi ma. Qur'ani 213 sauka. Hasbunallahu mun samu miliyan 150. Hasbunallahu miliyan 150. Sai la haula miliyan 113. La haula miliyan 113. Ya latif shi ma an samu miliyan 107, miliyan 107. Sai wa yasir li amri miliyan 47. Wa yasir li amri miliyan 100 a miliyan 47. Wallahu galibun ala amri shi an samu miliyan 33. Salatul fati mun samu miliyan 78. Salatul fati naku ba ai an faɗa rancen ban da shi ba gaba ɗaya ba ne wannan, daga babin da muka samu. Salatul fati shine wanda aka samu miliyan 77. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana lafiya. Alhamdulillah, masha Allah.
A ƴan uwa, wannan adadin da aka yi ba Borno kadai aka yi shi ba, ƙasashe na duniya, a Afirka nan duk kasan da ka sani, wallahi yawanci ƙasashen sun ba mu adadinsu.
Yawa wanda mun faɗa rancen Baka na mun faɗa.
Garuruwa kama daga Kano, Jigawa, Nasarawa, Kebbi, Niger, Lagos, hatta su Port Harcourt da sauransu, duka 'yan uwa sun aiko adadinsu. Muka har hada aka samu wannan adadin. A gidajenmu da sangayoyinmu duk an yi wannan adadin. To wannan adadin, niyyar da muka yi shine Allah ya ba wa musulmai a duniya kwanciyar hankali. Ba mu yi wa Borno kaɗai ba ko Najeriya kaɗai, duniya muka yi wa wannan abin. Waɗanda kuma suna cewa addu'a kaza in ya wuce kaza adadin manzon Allah bai ba, ku je ku ci gaba da iskancin ku. Domin iskanci ne a yanzu wannan abubuwan da aka yi duka ba kyau kenan. Ku je ku ci gaba da iskancin ku da damfara da rudar da mutane akan annabi bai ba, ku kautar da mutane akan hanyar gaskiya. Wannan kuma addu'o'in an yi shi ne a wannan wajen matattara na masoya manzon Allah, Jami'ar Rasul. A zo da ruwa, za mu yi tawassali da abin da aka yi. Salatin manzon Allah miliyan 100 da wani abu ba wasa ba ne. Za mu yi tawassali da wayannan abubuwan, kowa ruwansa yana wajensa. Wallahi ko ɗan uwanka yana wani gari, aika masa, ka ce ruwa ne wanda aka yi tawassali da shi, faɗi bukatunka, Allah zai amsa a cikin sirrukan abin da aka karanta. Musulmi yau ya yi imani da maganin kemis ma yana warkar da shi, amma ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Mutane sun ɗauke musu wannan abu tunanin. Wannan tunanin, fikiran da waɗansu suka sa wa musulmanmu na banzan nan, shi ake so a zare a cikin kwakwalen musulmai, musulmai su koma ga Allah. Allah ne ce ud'uni astajibu lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, magana ya ƙare. Kuma musulmai su lura da inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha, ya ku mu'minai ku ambaci Allah zikran da ya ce kasiran, mai yawa. To idan kai ne ya latifu miliyan 1 ya shiga cikin ambaton Allah mai yawa. Babu wani mutumin da zai ce maka adadi kaza ba kyau, wanda yake wannan jahili ne, murakkabi ne, ummi ne, basit ne, allazi la ya'rifu mal islam. Sheikh Mujahid Maulana aminin mu kuma masoyin annabi Malabu dan kusa da zai faɗi kalma ɗaya biyu kafin mu koma kan addu'o'inmu. Ba za mu riƙe mutane ba insha Allah.
Zai zo?
Amin.
Bari in koma ciki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ‘Yan uwa, mun gode Allah da ya sanya mu cikin masu halartar wannan waje. Farko abin da na ji daɗi a nan, wallahi daɗi ba ƙaramin daɗi ba. Duk wanda yake wannan waje ya gode Allah.
Bana ba?
Bayan godiya ga Allah, sai yi wa wannan mujahid wanda Allah ya tabbatar da shi akan wannan, ita ce faida Ibrahimiyya. In kana jin ana faira, to ka zo ka ga faira a wannan guri. Da muka bullo daga waje mun zaci a waje ake tafsirin nan, ashe a cikin masallaci ake. To in kana so ka ga meye faira, in ka zo ka kalli gwani ɗan gwani shine faira. Saboda menene faira? Irin ƙoƙari da Shehu Ibrahim ya yi wajen cizgo mutane daga hallaka zuwa ya daidai da su akan ainihin shiriya. Ya ciro mutane daga damuwa ya sanya su akan farin ciki. Ya ciro mutane daga ainihin tsiya talauci ya kai su kan arziki. Ya ciro mutane daga kafirci ya kai su hidaya. To wannan makamanciyar wannan abun muke gani yana gudu, ita ce faida. Yanda bawan Allah ne yake shajja'ar da samari, su ma samarin Allah ya sanya su a cikin waɗanda suke da rabo suka zo wannan guri. Yadda da Allah, da sanin darajar iyayenka, da yadda da imani da musulunci na iyayenka shine zai sa ka rinka bin digadigen iyayenka. Kamar yadda wannan bawan Allah ya ɗauko, na tabbata dukkan wanda suke wannan gurin suna kishi da iyayensu cewa suna kan addini na musulunci na gaskiya, shi sa suka nufi inda ake addini na musulunci na gaskiya. To don haka abin da nake buƙata a gurinku shine addu'a ga wannan bawan Allah. Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi, Allah ya biya masa bukatunsa da duk wanda suka zo da bukatunsa wajensa. Mu ma Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya ƙara mana irinsu. Alfarmar Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum.
Allahu Akbar.
Kafin in ba wa Maulana Sheikh Bana Ibn Maulana Sheikh Tijjani Alkanemi, irin su Malam Bana shi ma za ku ji irin kalamansa. Wato in kana neman ma'arifa, in ka zo wajen su magana ya kare. Dan uwana, Allah ya saka ma Malam Abu. Ai faira ku ne faira ai. Ofisa, a matsayinka na security, har kana da star uku, amma ka shiga cikin masoya manzan Allah, me za ka gaya masa masoya manzan Allah?
اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد.
Bismillah, ya tashi ya tsaya.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد سيد
Bar masa, bar masa, bar masa zai.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد سيد الراكعين.
Arama ku zauna.
السلام alaikum wa rahmatullah. Ya taron yan uwa matasa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai tarin daraja mai albarka. Ina gaishe ku, ina gaishe ku, ina gaida manya-manyan shehinanmu, manya-manyan shehinanmu. Ina gaisuwa, ina gaisuwa.
Kujera.
Gaisuwa ga shugaba jagora, gwani dan gwani, gwani Ali Sale, gwani Sale. Allah ya saka wa alheri, Allah ya ja zamani, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara dandazon masoya a duniya, Allah ya ƙara basira a cigaba da faɗa al'umma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara hazaƙa, Allah ya ƙara girma. A matasa, ina so in ba ku wani shawara guda ɗaya zuwa biyu. Don Allah da Annabi, a matsayinmu na matasa, mu rabu da duk wani wanda zai yi mana kira da sunan addini. Da sunan addini za a yi mana kira a juya tunaninmu, a juya kwakwalwarmu, mu bar hanyar magabata, iyayenmu da malamanmu. Wannan iyayenmu, malamai, magabata, makarantar Alkurani da kuka gansu, su ne suka kawo mana addini har ya zuwa wannan lokacin muka same sa. Su suka faɗa mana waye Allah, suka faɗa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk wani wanda zai zo ya mana kira a bar tafarkin malamai magabata, a bar tafarkin shehinanmu, da Allah da Annabi, kar ku ba su aron kunne mai irin wannan kira.
Na gode.
Kar ku ba su kunne, kar ku yi granting musu audience, saboda irin wannan kira shi ne ya kawo mu halin da muka tsinci kanmu a wannan jiha. Kowa ya gani, da ana zanne lafiya, har ana ma Maiduguri, Borno State suna Home of Peace. To hakan nan jama'a, sai aka zo aka manta, ko an ji daɗi ne ba mu sani ba, sai wasu mutane suka zo da wani da'awa na daban. Da'awa ne wanda yake daban da na magabata.
Kwarai da gaske.
Magabatanmu, shehinanmu suna kira ga addini, suna koya mutane addini, suna kira mutane zuwa ga tabarki. Sai aka samu wasu mutane da sunan addini suna kira a bar su, a kauce musu, da suna wasu 'yan bidi'a, su 'yan kaza, su 'yan kaza. Kaga wannan kira da mutanen da suka zo suna kururuwan shirani, to ya janyo mana matsala da muka tsinci kanmu, kowa ma bai san inda yake ba. Akwai inda Bature yake cewa helter skelter, kowa bai san inda hankalinsa yake ba. Mun zo mun gani, mun zama shaida a Maiduguri, kowa bai san inda yake kwana ba. Kun ga irin wannan matsala, Allah kai ya ƙara kawo mana irinsa. Sai ku rungumi shehinanmu, shugabanninmu, magabata, misali kamar su Sayyidi Habu Dan Gusada, kamar Sayyidi Gwani Ali Gwani Sale, Sheikh Shatima Al-Miskini, sauran malamai, sai Imam Gwani Wani Durkuwari, sauran malamai mu matasa da malamai mu dattawa suna kira ba dare ba rana tafarkin Allah, tafarkin soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani maku misali, inda a ce ana tafiya a minhaj na shehunan mu magabata na asali, wanda muka tashi muka ga addini a hannu su, suka koya mana addini, da ba mu bar tafarkin su ba, da a ce duk gari kowa yana tafiya a minhaj, a tafarkin su, dan Allah ya Annabi, matsala da muke fuskanta da za mu shiga? Ba za mu shiga ba. Sai dai a koya muku qala Allahu qala Rasulullah, a koya maka ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake wanka na musulunci. Ba a koya maka kai tanadin bindiga, ba ce maka ɗauki ko da reza ba ne. Amma sai ku bi wasu su ce muku ku sayi bindiga, ku sayi AK-47, ku sayi meme, ku sayi meme, saboda su canja muku tunani, har su sa ku kuna iyayenku tawaye, wani ma yana kashe iyayensa.
Wannan wani irin addini ne? Addinin Musulunci wannan fa addini ne na hankali, na zaman lafiya. To ku bi malamai, ku bi magabata. Matasa ku nake kira. Su dattawa iyaye mu sun riga sun tsira. Mu matasa mu ake ɗauka a canja tunani, a canja mana fikira. To irin wa'annan gwanaye, irin su Gwani Ali Gwani Sali, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa shekarunsa albarka, Allah albarkaci zuriya. Jama'a, dan Allah na a ba da haɗin kai, a ba da gobe. Wannan taro da kuka gani, wannan karatu da ake yi, wallahi muna roƙon Allah shekaru masu zuwa wannan waje ya ninninku, ya ninninku, ya fi ƙarfin haka, ya zagaye duk duniya, ya zagaye duk Najeriya. Faida Ibrahim ya Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah ya ƙara mana ci gaba. Jama'a, kar ɓata lokaci, akwai manya-manyan malamai. Ni a matsayina na almajirin malamai, almajirin shehinai, iya bayani da zai yi wani matasa kenan. Allah ya ja zamani, Allah ya ja zamani, Allah ya tara mu a gidan aljanna, gidan rahama. Allah ya tara mu a ƙarƙashin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ai ko ba ce komai ba dangane da kwantarolan gobe, wannan abin da ya faɗa, wallahi iya wannan ya ishe mu izina. Nasiha ya yi fa mai kyau ba, ga uniform a jikinsa, ga three star, amma magana irin ta malamai yake yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya. ‘Yan uwa, muna da arifi masoyin manzon Allah, Malam Bana. Kafin ya shigo, ga jagoranmu, ɗan uwanmu, imaminmu, yayanmu, kuma malaminmu kuma, sai na Goni Zarami ibn Maulana Shaggoni Abdullahi Bulabirin. Ba a taɓa yin katama bai shigo ba, ba taɓa yi ba, kuma ba taɓa yin katama ya aiko adadinsa ba. Malamai ne cikakku. Mahaifinsa Maulana Shaggoni Abdullahi Bulabirin, kowa ya san abin da ya yi a garin na shekaru 60 ya yi yana karantar da ilimin addini, bai zauna ba. Wai irin su ne fa 'yan bidiyan wai a gurin wayan nan munafukan, irin waɗannan wanda suka yi wa addini aiki. A je a shirya dai a yi karatu. Mutane ba su yi karatu, shi yasa aka ce ƙaramin sani kukumi ne. Wanda ya karanta ɗan kaɗan karatu sai ya nuna cewa shi ya fi kowa karatu. Da za a nuna masa karatun wasu sai ya ɗauki silifas nasa ya gudu. Ilimi yana wajen masoya manzon Allah. Ko ba komai dai a tafsiran nan kun ji irin abubuwan da aka fito da shi. Da aka fito da manzon Allah bai san gaibu ba, rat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 a da kansu waɗanda suke cewa bai sani ba din suka ce eh, ya sani, amma wasu ne, wasu kuma bai sani ba. Ya kenan, wa ya gaya maka Borno gabas take? Ai manzon Allah ya san gaibin, ba yanzu zaka ji ba. Allah ya kai mu azumi mai zuwa. Ai kowa sai ya gane ya sani. Mu abin da muke nema a wajen musulmai ƴan uwanmu, a zauna lafiya. Musulmi ya san musulmi ɗan uwansa ɗan uwansa ne. Manzon Allah ya ce al-muslim akhul muslim. Manzon Allah ya ce innamal mu'minuna, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Wannan ukhuwa din mu haɗu akan faɗin Allah ta'ala, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sallan mu kala ɗaya, azumin mu kala ɗaya. Dan me yasa malamai suke zuwa suke rarraba kan mutane? Ku tsaya kan akan soyayyar Annabi Muhammad. Malam Bana, bismillah. Sai na Abba Alhaji, ina tare da kai. Wannan fa kuma ba za ka bar nan ba sai ka ba mu wani sirri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
A daina magana a nan da
Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu fara ce alhamdulillah. To kowa in yana so ya tabbatar da zancen Shehu Ibrahim, to shi dama Shehu Ibrahim ya ce bifaidi yanaluddin raf'a liwa'i, a faila ne addini yana samun ɗaukaka. Ga shi nan an zo Borno, Sama da shekara 30 an yi kariya, ana zagin waliyai, ana zagin, ana cin mutuncin malamai, ana yin kaza, a ce manzon Allah bai san gaibu ba, iyayen annabi kaza kaza kaza. Ashe Shehu Ibrahim daga baya gaba ɗaya wayannan abubuwan da suka yi, Shehu ya ce hadamtul lazi kad assasuhu fa innani yanzu irin a Borno irin su
Ya kalli haka.
Gwani Sale, Gwani Sale, Gwani Ali, Gwani Sale, irin hidiman da suka yi wa addini, wallahi tallahi da sani na mataye, mutane, tsofaffi sun zo suna samun mu. Akwai mutumin ku, malamin ku, a ɗaya daga cikin malamin ku, abubuwan da yadda yake fadakarwa da ba mu sani ba. Da ashe ana ce mana manzon Allah bai san gaibu ba, mun yarda, amma dalilin karatunsa yanzu muka gane haka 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 jewa ba komai bane. Shi dama masu kariya koyaushe ire-irensu, irin su Sheikh Shatima El Miskin, Hujjatul Islam, irin su in ka je can misali, in ka je su abin nan, su Abdulfati Sani, su Sheikh Ado, wayannan duka yara ne, fiffige ne kaɗan. Shehu Ibrahim fesa kaɗan yayi, na gaban ya fi wannan ba. Shi yasa Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye shi. Addini kayan Allah ne, Allah ne zai kiyaye addini, addinin kayan Allah ne, Allah kuma shi ne zai kiyaye, kuma ga shi nan kiyayewan Allah ya dama. Shehu Ibrahim a cikin diwani ya ce masu zagin waliyai, masu zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kar ku damu, duk jama'ansu, duk tashin da suka yi, wa hu zabadun kad zahzaha Allahu qaidahu wa yabqa manafi'ul khalaiki tartaki. Ko yaushe sunun kumfa ne kan ma'aiki, tutan ma'aiki ko yaushe, wa yabqa manafi'ul khalaiki tartaki. Su kuma ko yaushe kasa za su yi, kasa za su yi, za su zo su zama asfala safilin. In suna so su ma a yarda da su, su zo su so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu ce su zo su ɗauki tarika ba, a'a, su zo su so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su tabbatar da waliyai kamar yadda Allah ya tabbatar a cikin Qur'ani, su girmama ma'aiki kamar yadda Allah ya ce mu girmama, ku girmama waliyai kamar yadda Allah ya ce a girmama. Daga ƙarshe, sirrin da zan bayar sirri ne na Imam Gazali, Shau Abubakar Miskin. Mutanen Chadi talauci ya dame su, suka zo suka same sa. Da suka zo suka ce masa, ya shehu, muna so ka ba wani abu wanda in mun riƙe talauci zai gudu. Ya ce wani abu ne mai sauƙi, zan ba ku sirri ne kaɗan, ba wahala ba. Sirri ne na Fatihatul Kitab, kuma sirri ne na Imam Gazali, kuma kowa in ya ɗauka ya lazimta, wallahi tallahi kai da talauci kun yi bye bye. Sai Abubakar Miskin ya ce musu, iza ma shi ta multamisan li rizqin wa nujhil qasdi min hurrin wa abdin wa tazfar billazi tahwa sari'an wa ta'manu min mukhalafatin wa gadrin, fa fatihatul kitabi fa inna fiha lama ammalta sirran ayya sirri, falazim darsaha uqba isha'in wa subuhin thumma zuhrin thumma ashrin wa uqba kullu maghribin ila tis'in wa alhiqha bi ashrin sannan ma shi ta min izzin wa jahin. Wannan sirrin ba komai bane, fatiya ne kafa 100 kullum ka lazimta. Da safe in ka tashi, in ka yi sallan asuba, za ka karanta kafa 30, daga magariba, daga zuhur 25, la'asar 20, magariba 15, a abin nan isha 10. Ya ishe ka. Ya talauci, ya ce in kana so arziki, iza ma nilta multamisan li rizqin, in kana so ka ɗauki arzikinka, wa nujihil qasdi, kuma in kana so ka samu nasara akan duk abin da ka sa a gaba, wa tadfar billazi tahwa sariyan, duk abin da kake so, fa Fatihatul Kitabi, a cikin sirrin a cikin Fatiha. Shi yasa wannan sirrin in an riƙe, mutanen da suka riƙe ba su yi shekara ba, suka zo da motocinsu da manya-manyansu, suka zo suka ce wa Shehu Abubakar Miskin, mu tun da muka zo kuka ba mu wannan sirrin, wallahi tallahi gashi nan Allah ya rufe mana asirinmu, kuma wannan ga hadiyar mu, mun gode ga wannan sirrin da ka ba. Ba wai sirrin ba ka ji ba ne, kai in kai ne zai maka aiki, ba ka ji ba ne. Wassalamu alaikum.
In kuwa Abu Alai, bismillah, Abu Alai.
Mun gode sosai wallahi. Allah ya kara daraja.
Muna godiya, muna godiya. Akwai igiya, akwai igiya, igiya. Na, to shi ke. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, igiya, igiya. A tsallaka shi ba. Akwai igiya, akwai igiya.
Khalifatullahi fi ardihi wa samaihi.
A ƴan uwa, akwai igiya, igiya, igiya. Sayyidi Abba Lai ɗaya ne daga cikin masu tafsiri a nan Kangar Makka, ɗan uwa ne, aboki.
Masha Allah.
Da kalmar Kanuri zai gaya mana kalma biyu, za mu ba wa Maulana Goni Zarami, shi zai cika da addu'a. Za a rufe da addu'a, ba za mu riƙe mutane ba saboda lokacin shan ruwa da nesa mutane suna. Za a yi tawassuli yanzu.
Barakallahu fik.
5:30 ba? Yawwa. Yanzu 5 ne ba? 5:30. To shi kenan.
صلوا على نبي الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وعظيمنا وشفيعنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم. Alhamdulillah, kǝma Alaro askǝryena, kǝma doyi andiya samno jiri akailan ganazinaro kǝma Alaro askǝryena. Daji surondelan jiri malǝmma andiya lai Alairo zuzain ne fondodǝma kǝma Alaro askǝra sǝna andiro nyama cinaro. Kingyam Alai guljin, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'il. Ummanyi ummammodiye ummadǝma, wai ummammodiye malǝmmadǝma, naiya donyi Bani Isra'ila wiya kalkallono. Ngoiya sai bartak na ala fandena. Dai adiye yarin yama jiri ya fandena, fandeya awo kura. Goni Sale awo donyi shilan kǝma Alai alwalaye shiye min madad la sutuluna, amma la shilan sasayin dǝ. Ca asalin zǝdǝ katǝ shidǝ bayantu surin na walda na arman naftin bawo. Dayi kǝma Ala dǝ awala gǝraturo awala zakcin. Dayi ayi ma gulle na ba. Ala sairo ndǝlewanza, ndǝlewa sǝra. Ala watumanza sandiya cintuzǝ. Ngo malǝmande kadambe. Dayi adǝma wodoyi bayanno kasarrataro tǝlam Kanurimin manayen. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم.
‘Yan uwa, akwai mata da yawa sun bar gidajensu tun da safe sun zo nan. Ba abin da suke nufi illa su karɓi addu'a. Suna da bukatu da yawa, Allah ya biya musu bukatunsu. Maza da yawa 'yan kasuwa ne, wasu 'yan sangaya ne, wasu 'yan islamiyya ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne, wasu 'yan siyasa ne. Ga su nan dai kowa da wasu 'yan hijira ne, ba abin da babu a nan na alkhairi. To kowa Allah ya biya masa bukatunsa. Za mu yi tawassali, ba za mu ɓata lokaci mu riƙe mutane ba. Waɗannan abubuwan da aka karanta daga bayanin Maulana Sheikh Goni Zarami, daga bayaninsa za mu karɓi sifika a faɗi abubuwan da za a karanta, shi zai cika da addu'a.
A nan kowa ya kama salatin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kowa wanda yana da carbi, abin da muke so ɗin, kowa da niyyarsa da ya zo ɗin, da abin da aka karanta kwana 30 ɗin nan gaba ɗaya, duka da wannan salatin muke kamun kafa, ya Allah ka amsa wannan roƙon da muke so mu yi a nan. Kowa ya ringa yin salati ga Manzon Allah. Maulana zai faɗi kalma ɗaya biyu saboda wajen ya yi tsit, in ba salati ba kar komai ya tashi. Maulana, bismillah. Waɗanda suna tsaye su zauna. Ka juya shi haka, yauwa.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد ناصر الهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جماعة، السلام عليكم. Alhamdulillah, Kǝmande andiya na lo sunaro Alaro askǝrnyena. Na done nawi raye, na done sirru Shehu Ibrahim ye dana ro andiya Ala ye suruna de Alaro askǝrnyena. Ndo sirri Shehu Ibrahim Goni Ali Goni Salis ma sirri Shehu Ibrahim. Kǝmande andiya naro Ala ye suruna ro zauro askǝrnyena. Kǝmande andiya sha rayena ro suruna ro zauro askǝrnyena. Chaman Kanuri yaye gulzana, nyi na nyin ka awo nyin karǝngǝ duwan rumba sai kam sha cintiye surinara. Nye ri futu andiye sha ruyen ro nye sha ruwawo. Annan karo sirri Shehu Ibrahim ramaro wolona are Goni Ali tayi. Nawi ra ramaro wolona are Goni Ali tayi. Ayi ma ba alhamdulillah. Bika bikanto kǝla masiri adǝ gartala vice president no zauro moda sǝdǝna zauro askǝrnyena shiro. Chaman Kanuri yaye gulzana kwasa ngo tayyedǝ askǝrngi ciye sha hamzina.
Allahu akbar.
A maila mbe kura ba ya ngǝlin kozǝna ba yiro kuluwa gǝmaja yangiya pampiwa zuwano. Zuwano ya shiro sam sunotu Fatiha ya kǝrazin shishuwa. Fatiha ya kǝrazin kǝla kǝlla da shiro ya bagul zin na ujirin kǝla kǝlla da ya are Goni Abdullahi ga mato allo. Karaya ukala mbawono, karaya ngi yala ngurono. Utala cirni miya wono, ala nguro nyi tala cirni ye giyono. A gǝle nyiro kuluwa pampiwa zuwangiya, wuro goyin burama notum Fatiha kǝrajin bari nye Kanuri ya gullu, kwasa ngo tayyedǝ askǝrngi ciye sha hamzin dǝ, nyi ma ya gullu wono.
Allahu akbar.
She ba ye shiro ala nguro no. Kauna di shewjin ba ya nyi shewman wangi yo ya tada nyi barra ya wono. Annan karo Goni Ali barra. Kam done masi ya garzina. Sa kada kam so mayin sana done kwaya wolti shiro taksina Fatiha kǝrajin kwaya wolti masiri ya kala funa garti tumayena. Jama'a, alhamdulillah, Alaro askǝrnyena. Chaman duya naro isha, Kǝmande nduya nyero sirru fal ikin. Sirru bismi ikin. Kǝmande luranne sirrunzǝ duk so sabtǝ alhamduro cheno. Alhamdu sirrunzǝ duk so sabtǝ bismiro cheno. Bismi sirru duk so sabtǝ bare ba bismiro cheno. Annan karo wallahi alazim, wallahi alazim, isim adǝ nyiro ike modanum sasǝkǝ awla fandimiya lene wa kore. Aw lera waja lene wa fu ne wa kore. Annan karo adadul huruf bismi 789 adǝ saro modanum gadinimiya lera waja wa kore. A lera waja lene wa kore, wallahi kam gimiro saro modanum a piyo fandimiya lera waja lene wa kore. 797. Kǝmande Ala gonya suru. Kǝmande Ala shiro kawunzuro bawo gumzǝ. Ala kawunzuro bara gumzǝ. Ala kawunzǝ sǝra. Ala lardindero nilewacǝ. Ala bande sai na Goyin Salero Kǝmande zǝptǝrǝm herre shiro ye. Kǝmande zǝptǝrǝm herre shimma Ala nyama zanna wale sha futti shim kǝmne furumniro Ala wale nyama zanna sha futti. Shirgi ya tada har fande mbaw. Annan karo Kǝmande Ala shiro zanna nyama ye. Ala shim kǝmne furumne nyama zanna Ala shiro futti. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, Maulana Gwani Zarami ibn Maulana, sirrin da ya bayar, bari mu nanata muku da Hausa wanda ba sa jin Hausa, wanda ba sa jin Kanuri. Ka san daga Larabci ba wani yare sai Kanuri. Da aka ce wa Bafulatanin, daga Larabci ba wani yare fa sai Kanuri. Ya ce, "Don Allah in akwai sunan sarki guda biyu a Kanuri a gaya masa, banda mai na miya ɗin." Akramakumullahu, Bismillah, bismillahi ne ko kuma bismillahir rahmanir rahim? Bismillahir rahmanir rahim. Nawa adadin hurufin nasa? 787, harafi 787. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Kullum zaka ringa yi, zaka fita daga cikin tsananin talauci. Wannan shine abin da yasa kowane malami za mu ce ya baku sirri. Irin waɗannan abubuwan aka rasa, mutane suka shiga cikin wani yanayi. Akwai sirrika a Borno. Da kowa in ya tashi zai ce a je a gaya malamai su yi addu'a, amma yanzu sai masifa ta kai masifa tukun ake zuwa wajen malamai. To kai ma za ka iya yin addu'a, an gaya maka haka, wato an baka addu'an ka je ka yi. Mutane suke yin addu'a. To ƴan uwa, za mu yi addu'a na rufewa. Kowa ya karanta salati cikin carbi, la haula cikin carbi, hasbunallahu cikin carbi, kowa la ilaha illallah cikin carbi, salati cikin carbi. Shiru, idan kai magana banda kai a cikin addu'an. Yan agaji, yan civilian, kowa ya shiru, sai za a yi.
حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fatiha kafa bakwai bakwai. Fatiha kafa bakwai bakwai. Lakad ja'akum kafa 10 10. Ayatul Kursiyu kafa 10. Falaki kafa 9, Nasi kafa 9.
Li'ilafi kafa tara, Li'ilafi Quraish. Alam nashrah kafa bakwai. Iza ja'a kafa bakwai. Ya Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka wanda muka sani da wanda ba mu san su ba, da ɓoyayyun siffofinka da siffofinka da ya bayyana a gare mu. Muna roƙonka, muna kamun kafa da wanda ka fi son sa, Annabi Muhammad. Ya Allah, ga bayinka sun haɗu a guri ɗaya, maza da mata, yara da manya, kowa da irin tasa bukatarsa. Ya Allah, muna roƙonka, ba don halayenmu ba, ba don abin da yake yawo a cikin duniyar da muke rayuwa ba, ba irin kalmomin da muke faɗa ba, ya Allah, ba don mu ɗin ba, don Annabi Muhammad. Ya Allah, ka biya wa bayinka bukatunsu. Ya Allah, ka biya wa bayinka bukatunsu. Ya Allah, ka biya wa bayinka bukatunsu. Muna roƙonka ya Allah, akwai marasa lafiya a cikinmu wanda sai sun sha magani, ya Allah, ka warkar da su. Akwai waɗanda cutansu baya jin magani, ya Allah, a wannan zaman muna roƙa, ya Allah, ka saukar mana da shafa'a, shifa'a, ya Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Muna roƙonka ya Allah, ‘yan matan da aljanu ke shiga jikinsu ba sa samun mazaje, ya Allah, ka warkar da su su samu mazan aure. Muna roƙonka ya Allah, budurwayen da ba su da mazajen aure, ya Allah, ka kawo musu. Zaurawa, ya Allah, ka ba su. Mazan da ya Allah ba sa iya ciyar da gidajensu saboda rashin abin yi, ya Allah, ka ba su abin yi. Kai ne kake ba da buɗi, ya Allah, ka buɗa wa musulmai. Waɗanda suke cikin kuncin gidan haya, ya Allah, ka ɗauke musu. Muna roƙon Allah ka yalwanta wa musulmai, ya Allah, ka kwantar wa musulmai hankulansu. Tashe-tashen hankula daga ƙasashen da yake na waje da wanda muke cikin Najeriya, Zamfara, Katsina da sauransu, inda suke fama da matsaloli, da ma jihar Borno wasu ɓangarori, ya Allah, duka ɗauke mana. Wanda zai nufe mu da sharri, ya nufi addinin mu da sharri, ya Allah, ka sa katangan ƙarfe tsakanin mu da shi. Muna roƙonka ya Allah da kyawawan sunayenka, muna tawassali da abin da aka karanta a nan. Ya Allah, wannan ruwan da kowa ya zo da shi, mun amince kai kake biyan buƙata, mun amince kai kake ba da duk abin da ake nema, mun amince kai ne mai amsawa. Ruwa halittanka ne, mu halittunka ne, abin da aka karanta sunanka ne, tawassalin da muka yi da shugabanmu Annabi Muhammad. Ya Allah, wannan ruwan idan mutum ya yi niyan ya sha da niyan, ya Allah, ka biya masa buƙata, ya Allah, kamar yadda an sha ruwan Zamzam kake biyan buƙata, ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Dan alfarman hasbunallahu 100,000 da aka karanta, dan alfarman la ilaha illallah miliyan 100 da aka karanta, dan alfarman la haula miliyan 100 da aka karanta, dan alfarmar wallahu galibun miliyan 70 da aka karanta, dan alfarman ya latifu miliyan 70 da aka karanta, dan alfarman Kur'ani 213 da aka karanta, dan alfarman salatin manzon Allah miliyan 192 da aka karanta. Ya Allah, kai kake ba da amsawa, kai ne ila alhaq. Ya Allah, antal ghani wa nahnu fuqara'u ilayk, antal qawi wa nahnu du'afa'u ilayk. Ya man laysa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis sama. Subhanaka la nuhsi sana'an alayk, anta kama asnayta ala nafsik. Jalla jaruk wa azza jaruk, taf'alu ma tasha'u bi qudratik wa tahkumu ma turidu bi izzatik. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya badi'us samawati wal ardi, ya dhal jalali wal ikram.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، ظاهرها وباطنها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية دائما في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. Ya Allah, kai kake ba da abin da kake badawa na alkhairi gaba ɗaya, biyadikal khair, alkhairi a hannunka yake. Ya Allah, duk wanda ya tako ya zo wajen wannan addu'ar, ya Allah, yana da tsammanin zaka biya masa buƙata ne. Musulmai ne mu, ya Allah, muna bin addininka, muna ƙarƙashin jagorancin annabinka, Annabi Muhammad. Ya Allah, abin da muke nema, ya Allah, bai fi ƙarfinka ba, in ba kai ba, ba mai ba mu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, kowa bukatunmu ya sha bamban a nan. Wani ɗan kasuwa ne, wani ɗan siyasa ne, wani ma'aikacin gwamnati ne, wani mai ɗamara ne, wani almajiri ne mai neman Qur'ani, wani mai neman ilimi, wata mai neman aure, wata mai neman akan addu'a akan iyayensa ne. Kowa da irin nasa addu'a. Ya Allah, kai ne mai ji. Ya qadi al-hajat, iqdi lana hajatuna kullaha, dukkaha wa jillaha, awwalaha wa akhiraha, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah, wanda ba su samu sun zo ba, ba za mu bar su a baya ba. Suna son su zo, wani alama ko wani yanayi ya hana su zuwa, suna daga cikin addu'armu. Ya Allah, duk musulmi a duniya muna sa shi addu'a, ya Allah, ka ba shi kwanciyar hankali. Duk abin da musulmi zai ci ya sha, ko a ina yake, in musulmi ne, ya Allah, ka ba shi halalin. 'Yan siyasar mu, Allah ka shirye su. Masu satan kuɗin mutane, ka shirye su. Ya Allah, ka sanya adalci a cikin zukatansu. Mai martaba Shehun Borno, Allah ya ƙara masa lafiya. Shehun Bama, kullum tafsirin nan sai ya saurara, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ba wa garin Bama zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Chief Imam, Allah ya ƙara masa lafiya. Malamanmu da shehinnanmu da gwanayen Alkur'ani da waliyan da suke cikin garin nan da huffazul Qur'an da shu'ara'u da ɗaliban ilimi, duka dai kowa muna yi masa fata na alkhairi, kowa Allah ya biya masa bukatu. 'Yan mata wanda suka kai aure, ya Allah, lokacin su yayi, ka aurar da su, ya Allah. Ka kawo musu mazajen da za su aure su, su riƙe su hannu bibbiyu, ya Allah. Kishiyoyin da ba sa shiri, ya Allah, ka haɗa kawukansu. Makwabtan da ba sa shiri a tsakaninsu, ya Allah, ka haɗa kawukansu. Ɗan kasuwan da ba jari a hannunsa, ka ba shi jari, ya Allah, alfarman Annabi Muhammad. Garuruwan da 'yan ta'adda suka kori mutane, ya Allah, ka kwantar wa mutanen hankali, ka mayar da su garinsu, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka sa a jihar Borno zaman lafiya ya inganta dindindin kenan. Ka ɗauke mana masifa, ya Allah. Ka ɗauke mana bala'i, ya Allah. Muna roƙonka, ya Allah, ka ba wa musulmai abin da suke roƙonka na alkhairi. Ka ba wa musulmai haɗin kai, ya Allah. Malaman da suke son su raba kan musulmai, ya Allah, ka dakatar da da'awarsu. Da'awar da ake yi don a tabbatar da darajar Annabi ya ɗaukaku, ya Allah, ka ɗaukaka wannan da'awar. Alfarman Annabi Muhammad. Za mu ba wa, akwai goron sallah kamar haka za a yi a ƙofar Sheikh Abagoni, zawiyan Sheikh Abagoni, ranar Lahadi ƙarfe 4 bayan za a yi sallah, ina ga ko Laraba ko Talata, Asabar, Lahadi ƙarfe 4 a zawiyan Abagoni. Halifa ya tura, Halifa Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa na Sheikh Abagoni ba lafiya, yana kwance, Allah ya ƙara masa lafiya. Abin da yake yi ko mai lafiya baya yi, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙarfafa wannan tafsiri ya tafi lafiya. Kwamiti na wannan tafsirin, zirga-zirgan da suka ringa yi tafsirin ya tabbata, Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan Civilian JTF waɗanda suka zo tare da mu kullum suka yin aiki da 'yan agaji, Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan social media daga nan su yi posting su ringa kaiwa group group, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu sauraron mu a ƙasashe daban-daban su ma Allah ya biya musu bukatunsu. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala, 'yan sanda, sojoji, police, waɗanda suke aikin su akan gaskiya, Allah ya taimake su. Road 14, waɗanda suke yin aikin su don Allah ba cuwa-cuwa, Allah ya taimake su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk musulmai, to aiki ya zama girma. Wane mutum? Ai addu'a za ka yi tun da ka zo. Addu'a ta karbu. Mustajaba ta bayyana. Alhamdulillah. Ai Maulana.
Addu'a kai za ka karasa. Ya ba shi waje ya zauna. Maulana Sheikh Tijani Umara, shi zai rufe da addu'a tunda ya zo. Tunda, akramakumullahu, dama time ɗin ya tafi, kai dama muke samaye, dan kai muka jawo ma dama, tunda ka zo, bismillah. To, ayi mana addu'a. Lokacin shan ruwa ya kusa, shi yasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kafin mu yi addu'a, assalamu alaikum ‘yan uwa. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halarto mu wannan farfajiya na wannan masallaci mai albarka domin mu zo mu halarci darasi na gwani ɗan gwani, malami ɗan malami. Domin haka mu gode wa Allah, shi ma ya gode wa Allah. A ƙarancin shekarunsa Allah ya sanar da shi littafin Allah daidai gwargwadonsa. Ba babban ni'ima da Allah zai yi wa bawa irin ya sanar da shi addininsa. Saboda roƙon da manzo Allah ya yi wa saurayi kamansa kenan. Ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud, "Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil." To, don wannan samari su ne jigon abun, su ne masu tafiya su ɗauka. Dama abu idan saurayi baya ciki, yaro baya ciki, babba baya ciki, an ce ɓaci zai yi. In kuma an samu yara, abu zai ci gaba. To, muna godewa 'yan uwa da suka halarci nan duka, wanda suka ƙarfafa Gwani Ali saboda ya yi wannan karatu. Allah ya saka musu da alheri. Allah, duk wani mutumin da ya zo nan, takunsa ya zama taku ne na gafara, taku ne na lada. Allah ya ba wa kowa ladan gwargwadon takun da ya yi da gwargwadon idon ƙasa da ya taka. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Allah ba komai ba ne wannan a wajensa. To Allah ya kama hannayenku gabaki ɗaya. Allah ya dawamar da mu akan tafarkin sunnan ma'aiki da magabata na ƙwarai wanda Allah ya ɗora mana ƙafafuwanmu a kansu, masu ulama rabbaniyin, masu shiryar da mutane saboda Allah, ba na ta zamba ba. Muna tafiya, muna zuwa, haka iyayenmu suka bar mana. To mu ma mu yi ƙoƙari mu riƙe abin da iyayenmu suka bar mana nan domin mu cika amana. Idan muka bari ya lalace, to mun ci amanarsu. Ba lokaci ne, wannan abu tafarkin sufaye da kuka gani yake tafiya a nan, Allah ya saka ma Shehu Ahmad Abul Fatihi ladansa. Wannan alherin duka Shehu Ahmad Abul Fatihi ne ya zo da shi ƙasar nan. Da ba wani malami da ya san da wannan a ƙasar nan yake yi sai da Shehu Ahmad Abul Fatihi ya zo. Ba wai ba malamai nake ba, a'a, kar ku je ku yi min gurguwar fahimta, ku ce nace Borno ba malamai sai da Abul Fatihi ya zo. A'a, malamai akwai, amma wannan alheri shine ya kawo. To Allah ya saka masa da alheri. Sauran malamai da suka kama masa baya, da wanda suka rasu, da wanda suke da rai, duk Allah ya ba su ladansu cikakke. Ku da kuka zo nan, akwai mutanen da na ji gwani yana ambatansu, suna da yawa, ba zan ambaci duka ba. Duk wanda ya ambata, Allah ka karɓi addu'arsu. Allah, domin wannan kwanaki 10 na ƙarshe na azumi, Allah kai ne kace a wannan kwanakin baka mayar da addu'a. To Allah ka karɓi addu'armu, Allah ka karɓi addu'armu, Allah ka ji kanmu, Allah ka karɓi azuminmu, ka karɓi sallolinmu, ka karɓi duk abin da muke yi. Fatiha da Salatul Fatih.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. نعم المولى أنت ونعم النصير. كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأبرقت من برقة اللبن. ومن يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه أسد في آجامها تجمي. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.